Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. Wani ɗan uwa ne yake tambaya a game da WhatsApp, yake cewa don Allah ta yaya zai bi ko kuma yaya zai yi a cikin WhatsApp ɗinsa ya hana wasu ganin chatting ɗinsa ko kuma status ɗinsa. Sau da dama a cikin status ɗinsa baya son wasu su riƙa ganin abubuwan da yake yi a cikin status ɗinsa. To ta yaya zai bi don Allah ya zaɓi waɗannan mutane ta yadda ba za su riƙa ganin status ɗinsa a WhatsApp ɗinsa ba? Yadda kuma ba kowa da kowa yake so ya hana ganin status ɗinsa ba, a'a, yana son wasu dai daga cikin abokanan nasu waɗanda yake da lambar wayarsu, yake da contact da su, kada su riƙa ganin status ɗinsa. Shine yake tambayar don Allah a nuna masa yadda zai bi domin ya rufe su ta yadda ba za su riƙa ganin status ɗin shi ba a cikin WhatsApp ɗinsa. Wani shi kuma yake tambaya yake cewa don Allah don Annabi, yawan message ko kuma hotuna da bidiyoyi da suke sauka a kan gallery ɗinsa ko kuma a kan file manager ɗinsa sun yawa, musamman daga WhatsApp ɗinsa. Ya ce ta yaya zai bi ko kuma ina zai shiga don Allah ya kulle wannan guri da yake masa automatic download a cikin gallery ɗinsa ko kuma a file manager ɗinsa daga WhatsApp ɗinsa. To don ganin yadda za ka bi domin ka kulle kuma ka tare dukkanin wani bidiyoyi ko kuma hotuna da suke saukowa a kan wayarka, ma'ana gallery ɗinka, suke yi ma automatic download, da kuma waccan matsalar ta farko da na faɗa ta wani da yake tambaya a kanta, to sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa mai albarka, in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, to don Allah ka daure ka yi mana wannan.
Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, farko abin da za ka yi shine za ka shiga cikin menu ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka yo ƙasa domin ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To da zarar WhatsApp ɗin naka ya buɗe ma, ya buɗe fuskarsa kamar haka, to idan ka duba daga sama ɓangaren hannun damanka za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. A wata wayar kuma yakan iya kasancewa layi-layi ne guda uku, to sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Kana taɓa su ka shigo kamar haka, za ta nuno ma zaɓuka guda kusan biyar, to sai ka shiga wannan zaɓin na ƙarshe, shine setting, kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. To idan ka duba gashi nan akwai account, akwai kuma privacy. To sai ka shiga cikin wannan zaɓi na biyun, shine privacy. To da ka shigo cikin privacy, idan ka duba gashi nan daga kusan tsakiya, gashi nan a ƙasa aka sa status. To sai ka taɓa wajen status ɗin nan ka shiga. To da ka shigo cikin status ɗinka aka ce "Who can see my status update?" Mai tambaya ta farko kenan da imin ita ce yanzu insha Allahu ga ta za muka shigo domin mu amsa masa. "Who can see my status update?" Wa kake son ya riƙa ganin status ɗinka yayin da ka yi posting ko kuma ka ɗora wani hoto ko bidiyo ko ma menene a cikin status ɗinka, ma'ana akan WhatsApp ɗinka? Gashi nan na farko aka ce "My contact". Shin kana so kurum waɗanda kake da contact ɗinsu, ma'ana kake da lambar wayarsu a cikin wayarka, Kuke da alaƙa da su a cikin WhatsApp ɗinka, su kaɗai kurin kake so su riƙa ganin status ɗinka. Idan su kaɗai kake so su riƙa ganin status ɗinka, to sai ka taɓa na farko, gashi nan. Idan kuma ba su kaɗai kake so ba, to gashi nan a zaɓi na biyu sai aka ce ma "My contact". Shi ma aka ce ma, shin kana so ka iya my contact ɗinka ne kake so su riƙa gani, excluded, in banda, kamar a ce except, banda waɗansu? To idan hakan ne, to sai ka, idan ka duba daga nan ɓangaren ƙarshen hannun dama, ɓangaren hannun damanka wajen akan layin my contact ɗin, za ka ga an sa excluded na farko kenan, gashi nan zero, babu komai. To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana shigo ma, yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka ga dukkanin contact ɗinka, ma'ana dukkanin wasu lambobin waya naka da waɗanda kuma kake da alaƙa da su a cikin WhatsApp ɗinka, ma'ana kake da su a cikin contact ɗin WhatsApp ɗinka, za ka ga ga fuskokinsu duk sun bayyana. Za ka ga ga duk lambobinsu nan, gashi nan. To a ciki za ka zaɓi duk wanda ba ka son ka ga ya riƙa ganin status ɗinka yayin da ka ɗora a kan WhatsApp ɗinka. To idan ka duba daga nan ɓangaren hannun damanka, za ka ga ga wasu circle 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 nan. To duk wanda ba ka so ya riƙa ganin status ɗinka, kamar a ce wannan na farkon ne ba ka so ya riƙa ganin status ɗinka, to sai ka taɓa shi ka danne kamar haka. To kana taɓawa ka danne kamar haka, ga good nan ja, za ka ga gashi nan ya fito. To duk wanda ba ka so ya riƙa ganin status ɗinka, sai ka zaɓa, ka bi kana yin good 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 kamar haka. To kaga gashi mun yi good good na mutum biyar. To da zarar ka gama zaɓar adadin mutanen da ba ka so su ga status ɗin naka, to idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa, ga wani good nan, shi kuma wannan good ɗin an sa green, to sai ka taɓa shi ka shiga. To kana taɓa shi ka shiga, insha Allahumma rabbi, idan ka duba wajen excluded ɗin nan, gashi nan five, mun zaɓi mutum biyar waɗanda su ne ba ma so su riƙa ganin status ɗinmu yayin da muka ɗora a kan WhatsApp ɗinmu. To waɗannan mutum biyar ɗin ba za su riƙa ganin duk wani status da muka ɗora a kan WhatsApp ɗinmu ba, amma duk sauran contact ɗinmu za su iya gani. To wannan ita ce hanyar da ake bi domin ka hana wasu ganin status ɗinka a cikin WhatsApp. Sai mu tafi zuwa tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu kuma yake cewa don Allah ta yaya zai rufe dukkanin wata hanya da, ma'ana automatic download da WhatsApp ɗinsa yake yi, domin sau da dama zai riƙa ganin abubuwa a cikin WhatsApp ɗinsa wanda baya son haka, ma'ana zai riƙa ganin hotuna da bidiyoyi sun sauko kan gallery ɗinsa ko kuma kan file manager ɗinsa, sun cika mai memory na waya, wadda wani lokacin sai ya ta fama yana ta deleting, yana ta goge-goge. To yake tambaya don Allah ta yaya zai iya rufe wannan automatic ɗin na download a cikin WhatsApp ɗinsa. To don ganin yadda za ka rufe dukkanin wani bidiyo ko hotuna da ke saukowa a kan wayarka a cikin WhatsApp, ta WhatsApp ɗinka, ma'ana a automatic, shi ma kamar haka. Idan ka buɗo fuskar WhatsApp ɗinka kamar haka, shi ma sai ka shiga cikin wannan wajen ɗigo-ɗigo ɗin guda uku, a wata wayar kuma layi-layi ne guda uku, ka taɓa ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma zaɓuka kamar haka, sai ka taɓa zaɓi na ƙarshe ka shiga kamar haka. Shi ma yana buɗo ma zaɓi, kai zaɓuka kamar haka, sai ka yo ƙasa. Da ka yo ƙasa, za ka ga ga wani guri an sa chatting, chat, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To chat yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba, ga wani guri nan a kusan zaɓi na biyu aka ce media visibility. To shine gashi nan yana a kunne, shine automatic. Idan ka duba, gashi nan aka ce "Show newly downloaded media in your device gallery". Ka gani? Shine dukkanin wani hoto ko bidiyo ko duk wani abu da aka ɗora a in dai kana cikin wani group ko kuma a cikin status ne na wani abu, to duk wani abu da aka ɗora a wani group da kake cikinsa kuma kake da contact da su a WhatsApp ɗinka, to da zarar an ɗora, gashi nan, in dai yana a kunne kamar haka, to automatically ne zai sauka a cikin gallery ɗinka ko kuma a cikin WhatsApp ɗinka.
To hanyar da za ka bi ka kulle shine sai ka taɓa wajen wannan green ɗin kamar haka. To kana taɓawa kamar haka, shikenan ka kulle. Yanzu babu da duk wani bidiyo ko hoto ko status da aka ɗora a kan WhatsApp a cikin kowanne group kake a cikin WhatsApp ɗinka, to ba za ka riƙa ganin yana saukowa kan gallery ɗinka, ma'ana kan file manager ɗinka ba, ta yadda ba zai riƙa cika ma memory na waya ba, ko yadda za ka ga space ɗinka nan da nan ya saurin cika, ko kuma sai ka zo kai ta fama kana ta deleting. To idan kuma kana so ka kunna ya zamanto yana yi ma download ɗin automatically, shikenan da ka sake shigowa nan ɗin sai ka taɓa kamar haka, kaga ka kunna kenan. Kaga duk yayin da wani ya ɗora ko bidiyo ne ko hoto ne ko menene a cikin group ɗin da kake, to kai tsaye zai sauka kan wayarka ne ba tare da ka shigo ka yi download ba. Kai tsaye zai sauka cikin gallery ɗinka ko cikin file manager ɗinka. Da ka kuma taɓa ka kashe haka, shikenan ka rufe kenan. Babu damar wani hoto ko bidiyo ya sauka kan gallery ɗinka ko kuma kan file manager ɗinka. To wannan ita ce tambaya guda biyu da ‘'yan uwa suka yi min ita, kuma ga ta yanzu insha Allahumma rabbi na ba su amsa. To ya ɗan uwa mai albarka, in ya kasance wannan karan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi wannan all ɗin. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.